Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sannan aka yi sallar isha'i inda suka kafe ya ja su sallah, kuma sun ji daɗin yadda ya ja su sallar. Bayan an idar ne suka nufi cikin gidan aka fara abin da aka kawo su. Kallon yaran ya yi, rabinsu an ba su maita bayan an illata musu rayuwa. A hankali ya fara bin su ɗaya bayan ɗaya yana musu tambayoyi. Masu wayon suka ƙi magana, marasa wayon kuwa suka fara faɗar yadda suka kama Alhaji Babba. Didi wacce sunanta Adama ta ce, Alhaji Babba mun yi ɗaure-ɗaure a cikin shi kafin muka saka mishi duwatsu. Sannan na kama kurwar shi yana can na ajiye wa kaka mai baƙin kaya. Didi, kin manta kin ce duk gidan nan innar su Adda Ruman ita ce kawai ba za mu iya taɓa kurwarta ba? Gyaɗa mishi kai ta yi tare da sunkuyar da kanta. Wai haka ne? Ina illar Adda Ruman take? Me yasa ba ku iya kama ta ba? Zaro ido suka yi a tare suka ce mishi Inna tana sallar dare, tana addu'o'i, ba ta wasa da ibada. Lallai dole ta fi ƙarfinku. Gyaɗa kai suka yi sannan ya ci gaba da tambayar su a ina suke haɗuwa, suka ce a wurin bishiyar rimi. A hankali ya ce ku bani kofi mai kyau. Babu musu aka ba shi duk abin da ya buƙata. Sannan ya fara haɗa abubuwan da suka dace sannan ya miƙa musu. Ku sha, gobe zan saka a kawo muku ice cream. Ya miƙa musu suka ƙi amsa. Cikin lallashi da lallama suka amsa, suna sha suka yi shiru kamar ba sa falon. Ya ci gaba da cewa yanzu ku warware wanda kuka riƙe. A hankali suka fara juya hannunsu alamun suna warware abin da suka ɗaure. Bayan sun gama ya ƙara tambayar su da cewa waye da waye suka taɓa a waje. Ni na kama yaran islamiyyar mu har su biyu duk sun mutu, in ji Muhsin. Fashewa da kuka uwar shi ta yi. Didi fa? Sayar da kurwarsu na yi. Me aka ba ki? Naman maita. Kin ci? I. Nusaiba fa? Ba na cin komi idan kuma jefa su nake yi a rijiya. Abulkairi fa? Idan na kama ba na musu komi, ina ɗaure su ne kawai, ba na son kowa ya mutu. A hankali yake tambayar su idan sun kama yaya suke saki. Har aka gama. Sannan ya haɗa musu magani kafin ya zuba musu ido, can kuwa suka fara amai tare da kakari. Miƙa musu wani kwalba ya yi suka fara aman kafin ya ce musu, daga yau ba za ku kuma kama kowa ba, hasali ma babu wanda zai iya cutar da ku, sannan kuma iyayensu ku ji tsoron Allah, wallahi ba ku musu adalci ba. Ta yaya za ka haifi abu ba za ka kula da shi ba? Akwai abubuwa da yawa a cikin gidan nan amma na bar muku sauran ku yi da kanku. Ni baƙo ne, ba na son zuwa na ya zama mara amfani. Don haka daga can ina nan ina kallon ku. Babu wanda zai kuma cutar da ku insha Allahu, kun ji abokaina? Gyaɗa mishi kai suka yi, a hankali ya miƙe tare da kallon agogon hannun shi. Likita, ba dai tafiya za ka yi ba? I wallahi. Ina son gobe na bi jirgin safe zuwa gida ne. Don Allah ka kwana. Duk sai suka cika mishi idanun shi, ya kasa musu da su, ƙarshe ya amince musu. Ai kuwa haka suka yi ta hidima da shi har lokacin kwanciya ya yi. A ɗaya ɗakin da yake fat ɗin Alhaji Babba ya zauna. An ce dare mahutar bawa, a wurin Hayat ba hutu ba ne a wurin shi domin hana idanun shi ya yi da raya daren. Mafi girman abin da ya ƙware da shi kenan. Allah ya cusa mishi ɗabi'ar raya ibadar shi, duk inda yake kuwa a duniya hakan ce zai kasance da shi. Yana cikin addu'o'i ya hango inuwar wasu mutane a jikin windon shi. Bai fasa addu'o'in shi ba, hasali ma abin da ya fahimta neman shi suke. Suna neman hanyar da za su shigo ɗakin, Allah bai ba su iko ba. A hankali ya ɗauko kayan aikin shi, ya ɗauki wani turaren wuta na musamman wanda aka yi shi domin miyagu ya kunna. A sannan ta gyara kwanciyar shi, bayan ya gama addu'a ya kwanta a kan hannun shi na dama tare da sauke ajiyar zuciya. Sai ƙarfe 2 na rana na farka, a hankali na miƙe zaune ina kallon ɗakin kamar mafarki na yi, domin duk abin da na gani a mafarki ne ko a zahiri. Rasa mai bani amsa na yi. Na zuba wa ɗakin ido ina son tuna komai amma na kasa. Dole na sauko daga gadon na nufi ƙofar fita. Sai lokacin na ji kaina ya yi min wani irin dum, ga uban nauyin da ya yi min. A hankali nake takawa har na fito daga amenity ina kallon hanyar ofis ɗinmu. Dole can na nufa, ina shiga gunsu sun yi cirko-cirko. Alhamdulillah, ga ta nan ma, in ji Hamid. Ganin goshina ya sha uban ɗauri ya sa suka shiga jefo min tambayoyi. Hajiya Ruman, A ina kika ji ciwon nan? Me ya same ki? Subhanallahi, sannu, zauna nan. Hatsari kika yi ko? Hatsari kika yi ko ke ce wani likita ya ture a waje ɗazun nan? Baki ɗaya sai kaina ya fara juyawa, na ƙura musu ido na kasa fahimtar me suke nufi. Da haka na ɗauki jakata na ce musu ku yi haƙuri, ban san me ya faru ba. Zan tafi gida sir. Babu komai, ki gaida gida, Allah ya baki lafiya. Suka min fatan hakan. Wayata na ciro a jikin caji. Na saka a kunnena tare da nufar waje. A hankali nake tafiya domin ji nake jikina baki ɗaya yana ciwo. Shahid na kira na ce mishi zo ka ɗauke ni. Ok. Zama na yi a wani wuri ina jin zafin goshina kuma na manta abin da ya faru. Da haka na ƙura wa wasu gini da yake gaba da ofis ɗinmu ido. Sakamakon hango ƙadangaru irin manyan nan jangwala gwada, ko na ce muku janaral. Tun yana ɗaya a hankali ya kuma zama biyu, ga wani irin mugun tsoron da ya cika min zuciya. Kuma kamar wacce aka dasa ta, a sannu a hankali sai da suka cika bangon kafin suka juyo suna kallo na. Da wani irin mugun sauri suka miƙe a kan jelarsu, suka shiga takowa a kan bindinsu. Suna wani irin dariya mara daɗin ji suke tahowa a hankali. Wasu irin hawaye ne yake zubar min daga cikin idanuna, na kasa motsi kuma na kasa tashi. Ina wurin zaune ina son miƙewa na kasa tashi. Damƙe zanin jikina na yi ina kuka mara sauti, duk wanda yake wucewa kallon mahaukaciya yake min, babu wanda ya yi min magana. A hankali yake neman inda nake har ofis ɗinmu ya shiga aka ce mishi na fito. Haka ya fito don ya san ban cika zama cikin hayaniyar mutane ba. Kamar an ce ya juya ya hango ni ina kuka. Shit! Da gudu ya iso lokacin wani ƙaton janaral ya daka uban tsalle ya faɗa jikina. Wani wawan ihu na saka tare da buga tsalle a kan Shahid wanda ya min kyakkyawan riƙo yana tofa min ayatul kursiyyu. Ihun da nake ina neman ƙwacewa a haukace ya sa shi maza ya juya da ni wurin motar shi ya saka ni a cikin motar. Amma fitowa na ina cewa wayyo Allahna, ya shigar min riga, tsaya na cire shi. Baki ɗaya ma na gama zazzaucewa na fara ƙoƙarin cire hijab ɗina tare da wurgar da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta tare da ɗauke ni da wani gigitaccen mari wanda ya haifar min da jin wani irin shu a dodon kunnena. Ɗaukar hijab ɗin ya yi tare da tura ni cikin motar ya koma ya zaga sannan ya rufe. Babu wanda ya min magana. Hannunsa ya ɗaura a kan hannu ina kallon shi. You slap me? Ka mare ni? Girgiza min kai ya tare da cewa cutar da kimarki za ki yi. Ba zan iya ɗaukar wannan yanayin ba. Don Allah idan abu ya same ki, ki fara kiran sunan Allah. Wallahi zai ji ki kuma zai amsa miki. Babu kyau abin da kike yi, ki yi ta ihu a gaban mutane ana miki kallon mahaukaciya. Sannan ya tada motar muka bar asibitin ba tare da na yi mishi magana ba. Kin cire hijab kina ƙoƙarin cire kayanki, me kike tunani zai faru? Wallahi ko ganin ki na yi da hijabi hankalina tashi yake, balle kuma ki cire a kan idanuwana bayan na san har abada ba za ki taɓa yarda da ni ba. Me kike tsammanin zan aikata? Don Allah ki rufa min asiri kar na wulaƙanta kanki. Kar ki wulaƙanta kanki a waje. Idan ba ma tare da ke, domin Allah kaɗai ya san abin da yake zuciyar wasu. Sai ga shi na tsinci kaina da yarda da abin da ya faɗa min kuma na gamsu da hujjar marin da ya min. Amma ta ya zan gane halin da nake ciki? Ta ya zai fahimci irin duhun da nake ciki? Waye zai fahimce ni? Ina rayuwa cikin duhun damina ba tare da wani ya taɓa gaya min halin da nake ciki ba. Ina rayuwar kaɗaici ni ɗaya sai mutanen da kullum suke farin ciki a tare da su. Me yasa babu wanda ya yarda da ni sai Mujaddadi? Har yau ban kuma zama da wanda ya fahimci girman ƙaddara ba sai shi. Idan na ce rayuwata ba ta da amfani, it means ba ni da sauran komai a rayuwata. Haka muka isa gida. Zan buɗe motar ya rufe tare da shiru yana kallon waje kafin ya ce min, ta ya kika ji wannan ciwon? Ya tambaye ni cikin lallausan lafazi. Ban sani ba wallahi. Shiru ya tare da ƙura min ido kafin ya ce min kina jin haushina ko? To ki yi haƙuri kin ji? Tsintar kaina ne da gyaɗa mishi kai. Idan kika shiga cikin gidan ki tabbatar kin sha magani. Idan kika yi sallah ki kwanta kin ji? Girgiza ɗaga kaina ne tare da buɗe motar zan fita kafin ya kuma cewa room, ki yi haƙuri. Yau baki ɗaya wani sabon iya yi yake ji. Don haka na fita na bar shi a wurin. Bin bayana da ido ya har na shige cikin gidan, a lokacin ya kalli tafin hannun shi da yake mishi wani irin zugi kamar ya dafa wuta. Ko tuƙin da yake ƙarfin hali ne, amma hannun shi kamar wanda aka ɗaura mishi a kan wuta yake jin shi.
Gorar farin da yake cikin motar shi ya ɗauka tare da karanto addu'ar neman tsari ya tofa, sannan ya buɗe motar shi. Ya shiga wanke hannun shi tare da zuba ruwan a kan tafin hannun shi. Yana jin wani masifaffen sanyi da daɗi har cikin ruhin shi. Ai babu shiri ya kuma karanto Ayatul Kursi ya tofa tare da Ayatul Shifa ya shiga zubawa a kan hannun shi. Wani irin nutsuwa ce take shiga ruhin shi da wani irin iska mai ɗan uban daɗi. Kamar ana buɗe duk wani kafa na jikin shi ana watsa mishi iska haka yake ji, bai yi ƙasa a gwiwa ba. Ya yi ta addu'o'i har ya daina jin zafin hannun shi. Fita ya yi a motar ya nufi cikin gida, inda ya samu mama tana ƙoƙarin taimaka min na ci abinci. Zama ya yi tare da kallon mu yana shiga hirar mu jifa-jifa. Har na gama sannan na nufi ɗakina. Alwala na yi sannan na zo na gabatar da sallah, ina idarwa na miƙe a hankali. Na rage kayan jikina. Na maida da wata ƙaramar doguwar riga. A hankali na gyara zaman gashin kaina sannan na kwanta ina ƙoƙarin lallai na tuno abin da ya faru da ni. Haka na fara barci. A hankali ya tako gabana, ba na ganin fuskar shi amma kuma ya zauna a bakin gadon. Hannun shi ya kai ya fara shafa fuskata a hankali yana ƙara matsowa jikina. Juyawa ya yi tare da tsayawa yana kallon gefe kafin ya juyo. "Shahid," na faɗa a sanyaye, maganar ma ba ta fitowa. Ɗaga rigar jikina ya tare da kai hannun shi ya fara yi wasa da ni. Ya Allah! Na faɗa ina son na farka amma na kasa ko da motsi ne. Haka na ci gaba da jin abin da matar take min, ina ji tana ihu da wasu irin surutai. Sai da ta gama sannan ta sauka a kaina tare da sumbatar goshina tare da barin kaina. A hankali wani ƙaton barci ne ya ɗauke ni, ban kuma farkawa ba sai ƙarfe 5. Shi ma ɗin saboda mafarkin wasu karnuka suna bina da gudu ne. Na tsere musu shi ne na buɗe idanuna. A hankali na gyara kwanciyata, abin yana dawo min kaina. Kuka na saka tare da miƙewa na nufi banɗaki. Ba zan iya cewa ina son abin da yake faruwa da ni ba, amma da ciwo sosai fa. Don haka na miƙe tare da nufar hanyar banɗaki na yi wanka tare da gyara jikina. Na ƙara ɗauro alwala sannan na fito ina jin mutuwar jiki. Zama na yi bakin gadon sannan na saka kayana. Na ɗauki Alƙur'ani na fara karantawa tunda ina da ilimin addinin Musulunci daidai gwargwado. Ni ba jahila ba ce balle na ɗauki English novels na karanta. Matsalata kusanci ya kamata na nema ga Ubangijina. Gombe. Ƙurawa Adamu idanu ta cikin fushi da matuƙar fusata ta ce mishi, "Me yasa da zai tafi baka gaya min ba? Wato ka raina ni ko?" Ta faɗa da mugun tsawa tana hararar shi. Bai ce mata ci kanki ba. Hasali ma shiru yayi yana jin ta tana balbale shi da ruwan bala'i da masifa. Kamar shi ya ɗauki hannun mijin ya yi tafiyar, ya sa shi tafiyar dole. Shi dai bai ce mata komai ba amma yana tsaye a ofis ɗinta. "Get out," ta gaya mishi. Murmushi ya sannan ya juya tare da nufar waje. Bai saurari abin da yake gaya mishi ba, domin idan ya kula ta za ta ji daɗin ta tunzura shi. Akwai wani irin shiru da idan ka yi wa mutum ya fi komai ciwo da tanka mishi. Akwai mutanen da suke buƙatar amsa a rayuwarsu, akwai mutanen da ba sa buƙatar amsa. Ko me suka yi maka, ɗaura musu emojis na funny ya fi komai yi musu ciwo. Da a ce za su fahimci ƙunar da yake ranka ba za su tunkaro ka ba. Amma ina, baki ɗaya ƙwaƙwalwarsu ta jakuna ce, idan ka biye musu har abada ba za ka taɓa cin galaba ba. Ba za ka taɓa ci gaba ba, idan ka ƙyale su kuma haka za su ƙare da hassadarsu. Akwai mutanen da kar ka taɓa yarda ka yi yaƙi da su ba don komai ba sai don Allah da kanshi yake maka yaƙi. Akwai mutanen da ba za ka rabu da su a rayuwarka ba kuma ba za ka iya zama da su a rayuwarka ba. Dole ka ba su damar da za ka ba su su gama morarka su yi gaba. Akwai mutanen da suke da matuƙar daraja da ƙima, ko don su za ka iya haƙuri ka sadaukar da komai a kansu, domin sun cancanci hakan daga gare ka. Saboda su za ka iya haƙuri ka yi maneji da abin da ya zo maka. A hankali yake tafiya tare da nufar waje, ya hango Hashim Aliyu Hashim yana shara. Bayan ya tattara sharar wani gefen. "Sannu Malam Hashim." "Adamu kai ne? Yau ban ga Dr. Hayat ba." Hannun shi ya zuba cikin aljihun wandon kaftanin da yake jikin shi. Murmushi ya tsantsar kyan da nutsuwar shi ya kuma bayyana sosai ya amsa mishi, "Dr. Hayat yana Yola." Cak Hashim ya tsaya kafin ya ci gaba da aikin shi yana faɗin, "Ayya, Ubangiji ya dawo da shi lafiya." "Amin ya Allah," in ji Adam ya ce mishi, "Bari na leƙa cikin gida." Murmushi ya mashi sannan ya ce mishi, "Babu damuwa, a dawo lafiya." In ji Hashim.
Allah ya sa. Suka yi musabaha, kowa ya kama abin da yake gaban shi. Shiru ya yana nazarin sunan garin da Adam ya gaya mishi, Yola. Ji ya garin ya ƙwace mishi. Ya fara neman sunan garin, amma ina, ya manta baki ɗaya. Bai san a ina ya taɓa jin sunan ba. Cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Nana, ki yi wani abu, wallahi ban san inda yake ba. Tafiyar shi ko labari ban ji ba, sai yanzu PA ɗin shi yake gaya min. Fi sabilillahi an taɓa rayuwa haka? Ta ya zai tafi bai gaya min ba? Sai dai a gaya min a waje. Wallahi I'm boring da abin da ya min, kamar ba matar shi ba." Cikin dakakkiyar murya Hajiya Rushidiyya ta ce mata, "It is your fault. Ba faɗuwa ta ba ce, taki ce. Ta ya za ki ce aure wata ɗaya har kin fara complain mijinki? Dan Allah be a woman, ki zama classic lady wacce ba a jin asirin gidanta cikin sauƙi. Ina kika kai ɗabi'arki na mage mai kwanciyar ɗaukar rai? Idan kika yi hakan kamar ba ni ce na haife ki ba. Kar na kuma jin kin kawo min ƙarar mijinki. Zai zauna a gindinki ne ko an yi shi ne don ke, don ya bauta miki? Ku yaran yanzu baki ɗaya ba ku da hankali. Da zarar kuka samu namiji sai ku ce za ku yi iko da shi. An ce miki haka muka samu mazanmu? To maza buɗe ido ki karɓe shi, idan ya dawo ki taimaka mishi. Haka zai ƙara mishi natsuwar zama da ke. Ai ba don komai yake miki haka ba sai dan ni ce, sai dan ni ce. Oya, ki kwantar da hankalinki, I promise you ba zan taɓa bari ya tozarta ki ba. Kamar a gaban uwar take, ta gyaɗa kanta, hawaye na zubar mata, ta ce, "Thank you, Nana. Allah ya miki albarka," in ji uwar. Amin ta faɗa a matuƙar sanyaye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.